بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا وحبيبنا أبي القاسم محمد صلى الله عليه وآله الطيبين الطاهرين. وبعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Albarkacin wannan taro mai albarka na tunawa da ranar auren haske guda biyu, muna neman 'yan uwa su haɗa baki waje guda tare da ƙwallara salati zuwa ga Annabi Muhammad da iyalan Muhammad. Albarkar jagora mufakkiri, fitilar Ifirikiya, wanda ya sanar da mu wannan haske, muna neman 'yan uwa su ƙara ƙwallara salati ga Muhammad da iyalan Muhammad. Domin ɗibar furannin albarkar da ke cikin wannan aure da kai ta a gidajenmu, domin su ma su ɗibi ƙanshi da ƙanshin turaren wannan aure wanda duniya ba taɓa ganin irin shi ba. Muna neman a ƙwallara salati na uku ga Muhammad da iyalan Muhammad. Bayan salati kuma sai a kasa kunnuwa, kamar yadda malama ta ce. Insha Allah za mu yi maimai tare da 'yan ƙare-ƙare waɗanda ba za a rasa ba. Idan aka nemi kamar yadda aka nemi a ɗan sake jawaban da aka yi a wancan karo, to insha Allah a gurguje, kuma ba zan ci lokaci da yawa ba. Shi wannan auren wanda muka faɗa cewa duniya ba taɓa gani wani irin shi ba, aure ne wanda aka ƙulla shi domin a koya ma bil'adama yadda ake rayuwa ƙarƙashin lalaben ma'ana. Dama kamar da kowa mai sani cewa rayuwar kowane mutum a wannan duniya tana da manufa, kuma da manufa ba wasa ya zo yi ba. Ba ayoyi zan ja ba da hadisan da ke tabbatar da haka, tunda abin sananne ne. Illa dai ana samun wuraren da ake missing road, a sauka daga shoulder, wanda wannan kuma sai ya sake dawowa da matsaloli su shigo cikin rayuwar bil'adama da za su hana mai cimma wannan ma'anar wadda saboda ita Allah ya kawo mu a wannan duniya. To sai wannan auren ya zo domin ya buga misali da samfuri na yadda ake tamsili na ƙoƙarin haƙaƙar da wannan ma'ana da Allah ya yi bil'adama a kanta. Ma'anar da son kai, son rai, danniya, zalunci, gaba, ƙiyayya, tsana, ƙyama, jiji da kai, girman kai da sauran miyagun ɗabi'u hana su tabbata. Sai aka yi auren da a cikin rayuwar waɗannan ma'auratan babu komai a cikinta illa ribibi Na muwasati da soyayya da ƙauna da kula da mutunci da girmama juna da natsuwa da sauran duk wata ɗabi'a ta ƙwarai wadda za ta cincintar da mutum daga jin daɗin zama a wannan gida na duniya. Ba a turo mu a wannan gidan don mu wahala ba, an turo mu ne domin a gwada mu a ga wane ne zai ɗabbaƙa rayuwar da ake so bil'adama ya ɗabbaƙa a aljanna, amma ya yi ta nan. Yanzu bari in tambaya kafin mu fara abu da kusan su suka fi muhimmanci. Menene Sayyida Fatimatu Zahara alaiha salam za ta gani a cikin gidan aljanna daga mijinta wanda har zai ba ta mamaki, ta gane bambancin rayuwar da suka yi a nan ƙasa da wanda za su yi a aljanna? Menene za ta gani daga imami wanda zai ƙara mata farin ciki da mamaki game da shi wanda ba ta gani a nan ba? Haka shi ma imami, menene zai je ya gani a gidan aljanna game da rayuwar Sayyida wanda zai ba shi mamaki, wanda zai ƙara mai natsuwa ko ya ƙara mai fara'a, wanda bai gani a nan duniya ba? Bilhassali ma, rayuwar da aka yi a nan tasu zai zamo taste ɗinta da garɗinta da daɗinta zai iya fin na can. Kun san ko me? Saboda nan akwai challenges, akwai circumstances, akwai situations inda sai da akwai akabobi da sai da aka bi su aka tsallake su. Amma kuma saboda girman sanin ma'anar halittar bil'adama da ke cikin zukatan waɗannan masumai guda biyu, a lokacin da kuma ake tsallake circumstances ɗin, ake tsallake waɗannan shingayen, a daidai lokacin kuma zauƙi da daɗin zamantakewar sai ya zama ƙara musu danƙon ɗanfare ma juna yake, ba jawo musu matsalolin da zai sa su kyamaci juna suke yi ba. Kamar misali a ce rashin abinci a cikin gida, ko rashin wajen zama, ko rashin sutura, ko rashin kayayyakin more rayuwa, ko challenges da yanayin siyasa da zarafin bi'ar da suka tashi za su haifar musu. Kun san shi ma yanayin siyasa da bi'a yana zuwa ya tarwatsa gida. To waɗancan matsalolin sai dai ya zamo suna lunka musu jin daɗin zamantakewar da ke tsakaninsu, ba ta rage musu ba, kamar yadda saurarrakin aurarraki yake faruwa da su. Daga ciki kuma har da aurarrakin da annabawa suka yi, daga ciki kuma har da auren da annabin rahama ya yi, saboda janibi ne guda yake ƙoƙarin sauke nauyi da kuma ɗabbaka waccan ma'anar ta ƙololuwa wanda sanadiyar ta aka yi aure, janibi guda kuma yana ƙasa, zai zama akwai gala, tafiyar ba za ta zamo ta tafi ba. To akan haka, saboda wannan sai ya zamo ya kamata irin wannan ranar ta zamo rana ce da za mu yi dirasar wannan auren, dirasa mai ɗan zurfi, ba ta sama-sama kawai batun tarihin yadda auren ya kasance, waye ne Sayyida, da me da ya faru, me aka yi mata da shi a kayan ɗaki, yaya aka, wanda kusan alhamdulillahi waɗannan abubuwan sun shiga, ko da dai ba 100% ba, amma dai akwai, na iya cewa akwai basics na tarihin auren. To Darussan da ke cikin auren fa, waɗanda kusan su ne muhimmancin da ke cikin sanin ma auren. To a nan dai a gurguje ina tunanin akwai nukuɗoɗi guda bakwai wadda muke tunanin duk wani aure da ya kammala su, ko ya kammala wani ba'ali nasu, ko kuma yake ƙoƙarin ya kammala su, to shi ma zai ɗanɗani samun natsuwa da jin daɗi da kwanciyar hankali a cikin rayuwar wannan auren gwargwadon yadda suka ɗamfara waɗannan nukuɗoɗin, saboda waɗannan nukuɗoɗin su ne ginshiƙan da suka ba wancan auren damar cimma abin da suka cimma. Ku diba ku gani, akwai institutions da dama a cikin rayuwar bil'adama, kamar gefen kasuwanci cin gashin kanshi yake, abin da ya shafi siyasa cin gashin kanta take yi, da sauran janibobi. To a cikin waɗannan institutions ɗin babu abun da bil'adama ke ɗabbaƙawa illa ɗabi'a shi da ya kwaso daga gida. Idan ya taso gidan da a cikin shi wacewa ta yi yawa, rashin tarbiyya ya yi yawa, rashin kunya ya yi yawa, ko kuma fariya da girman kai da alfahari ya yi yawa, ko rashin tsafta ya yi yawa, kuna nufin idan ya samu aiki ya je wata ma'aikata, me za a gani? Waɗancan abubuwan da ya ɗauko daga gidansu. Haka ne sauran jami'o'i, in aka ba shi mukami, me za a gani? In mutakabbirin gida ya fito, takabburanci za a gani. In maƙetaci da mugun gida fito, mugunta za a gani. Idan makwaɗaicin gida ya fito, kwaɗayi za a gani. Idan adilin gida ya fito, adalci za a gani. Idan gidan da ke da tausayi da ƙauna da kyauta ya fito, shi ma ya je duk inda ya yi hulɗa, abin da za a gani yana bayyanarwa kenan. Idan haka ne kenan, institute ɗin da take ta aure ita ce jagora ga dukkanin saura. Na haka yana da kyau mu kula sosai. Shi yasa hadisi ya zo daga annabin rahama ta bakin Imam Jafar As-Sadiq, yana cewa ma buniya fil Islam ahabba ila Allah ta'ala min at-tazwij. Babu wata majmu'a, babu wani gini da aka yi a cikin musulunci wanda ya fi soyuwa ga Allah kamar aure. Ta ƙarƙashin wannan ne, in ban manta ba, mu'tamar ɗin ƙarshe da su jagora suka bayyana a Shinkafi, wanda daga shi ba ƙara mu'tamar da su ba ne na gaba ɗaya. A ciki su jagora sun faɗi wata nukuɗa mai matuƙar muhimmanci, inda suka ce bayan da suka yi magana darussan da aka tattauna a wurin mu'tamar ɗin, kowane suka ɗan taɓa shi sama sama sama, sai da suka gama magana darussan gaba ɗaya, sannan su jagora suka ce to kuma mun san an yi magana game da mu'asharatu zawjiyya, har suka yi gyaran larabci a wurin, sai suke cewa to a taƙaice dai abin da za su ce shine idan suka ga a rayuwar zamantakewar 'yan uwa ta aure, 'yan uwa suna Najeriyanci, ba zan iya sa shi kalma da kalma ba, suna Najeriyanci, suna mu'amala irin wadda sauran al'umma suke, sai suka ce to sai mu ce ba canji. Ba yawan karatu ba, sai ya ce ba yawan ta'alimomi da aikata muzaharori ba. Sirrin samuwar canjin nan a mahangar jagora, ban sani ba sai dai mutum na da mahangar da ta wuce tashi, ya ɗaure shi ne ƙarƙashin kyautatuwar zamantakewa auratayyar ‘yan uwa. To idan haka ne, me ya kamata ‘yan uwa su fi ba muhimmanci fiye da komai? Na ga kaɗan daga cikin ginshiƙan nan, za mu fara da na ɗaya, wanda shi ne ya fi muhimmanci. Duk wanda zai yi aure ko wanda za ta yi aure, Wannan ya fara dakar ƙwaƙwalwarta, wannan ya fara dakar zuciyar shi kafin ya yi wani abu. Wannan abun meye ne shi? Shi ne al'asala. Al'asala, originality da nobility na usurar da kake so ka yi aure cikinta. Wannan shi ne ƙa'ida ta farko da duk wani mai neman aure ko wadda aka zo neman aure ya kamata ya damu da shi ko ta damu da shi, ba possession ba ko position ko wani abu na daban. Asala. Asali zan ce ko me? Tushe ko asali ko dai wanda yana ɗauka. Asalin dangi. Idan aka ce asalin dangi, ba ana nufi kar ka damu da kirki da ɗabi'un kuma wadda za ka nemi auren ba. Dama ai kafin zuciyarka ta gama yadda ko zuciyarta ta gama yadda cewa za ta ba da ƙofa wani ko kuma wance zan neme ta, na yadda zan neme ta, ya kamata sai ɗabi'unta sun fara daka ko kuma sai ɗabi'unta sun fara daka zuciya. To bayan wannan, kafin a zo da ƙafa, sai a binciki asala, wanda aka ce shine tushe na family. Me yasa wannan ke da daraja da muhimmanci ga aure? Saboda iyalai, families, usra, dangi ba su da bambanci da baramu inda ake zuwa a yo gina domin a fito da wasu sinadarai ko duwatsu. Kowane gida ka ɗauke shi a matsayin rami inda za a iya digging a fito da wani sinadari. Ka haɗa ramin da ake ginawa a fito da zinari da ramin da ake tonawa a ɗebo gishiri ko kanwa ko a ɗebo bola? Kai ka san ba guda ba ne. Ka haɗa ramin da za a tona a ɗebo nickel da wanda za a tona a ɗebo gurɓatattun sinadarai masu guba da fito wasu ma wanda zai tarwatsa al'umma? Kai ka san ba guda ba ne. To, Imam Jafar As-Sadiq na cewa, "Annasu ma'adin ka ma'adini zahabi wal fidda." Su mutane, iyalai, baramu ne, kamar yadda ne kuka san baramun da ake tonon zinari da azurfa, ko da ake tonon fetur da gas da kananzir da dai sauran ire-iren waɗannan. Me ake nufi? Ka zaɓi iyaye, ka zaɓi gida waɗanda suke da tarihin kirki da tarihin mutunci. Yana da matuƙar muhimmanci ta ɓarayin iyaye da kuma iyaye mata, kai hatta da kawunnai da ammomi duk abi, saboda jijiya tana naso. Akwai rawar da za su taka sosai a cikin rayuwar gidanka da matarka da kuma ɗabi'un ɗiyanka da za ku haifa. Ba ana nufin ka je babban gida ba, kuma ba ana nufin kar ka je babban gida ba. Ba ana nufin ka je gidan malamai ba, ba ana nufin kar ka je gidan malamai ba. Ba ana nufin ka je gidan sarauta, kuma ba ana nufin ne kar ka je gidan sarauta ba. Waɗannan na ƙasa ne, issues na ƙasa ne. Babban issue ne shi ne gidan da suka gina halayyarsu Da mutunci, gidan da suke da wani reputation na mutuncin da shi ya fi musu muhimmanci fiye da kuɗi, fiye da muƙami, fiye da matsayi. To wannan gida zai yi kila gidan an shaide su da adalci, ko kuma an shaide su da amana, ko an shaide su da mutunci, ko an shaide su da kyauta. To waɗannan abubuwan ya kamata su dake ka wajen zaɓen ne iyalin da za ka yi aure a cikinsu. Abu na biyu kuma, me yasa aka ce a zaɓi asala? Saboda tasirin da social surroundings, bi'a, to ba sai da zan shi da Hausa ba, muhalli, kamar area ko shiya wadda iyalai suka taso, ita ma kai tsaye tana da alaƙa da ɗabi'a da perception, fikira wadda wannan iyalan za su gina a cikin ƙwaƙwalwarsu. Shi yasa Annabi Rahama yake cewa tahayyaru li nutfikum fa innal irqa dassas. Ku zaɓar ma ƙwayoyin halittar ku wajajen da za ku sanya su, domin ita jijiya mai naso ce. Zai yi wa jikan halittar kakanni ta suɗaɗo ta biyo jini ta shiga cikin ɗabi'ar jikoki da jikokin jikoki. Ya zama jikan halitta ce ta heredity wadda ke ƙunshe da genes, tana nan tana tafiya, tana nan tana tafiya, kila ma ba ta bayyana ga uba ba, ta tsallake shi ta bayyana ga jika ko jikan jika. To kun ga wannan ba ƙaramin muhimmanci kenan yake da shi ba. Quality na biyu da ya kamata a kiyaye shine kulawa da lifestyle. To ya zan sa shi da Hausa? Kulawa da yanayin rayuwa da kuma tunanin wanda ko wadda za ka nema. Ya zama ka kula sosai da yanayin da ita karan kanta take rayuwa ko kuma shi karan kanshi yake rayuwa. Akwai abubuwa da dama da mutum zai iya kalla ya ce, "Eh, wannan zai iya zama da shi." Tambaya: a cikin duk ɗabi'un kirki da akhlaq da makarimul akhlaq ɗin da aka sani, wace ɗabi'a ce shugaba wadda idan aka same ta ga wanda ake nema to zai zama an huta? Wa zai gaya ne? Wace ɗabi'a ce mafi girma da muhimmanci da tasiri a cikin zamantakewa aure? Shin bari in ba da, bari zaɓi ka dage. Shin kunya ko mutunci ko gaskiya ko adalci ko amana da sauransu, me ya fi muhimmanci? Imam Jafar Asadi yana ba mu ansa, ya ce ra'asul iman al-aman wa aswa'ul khuluq al-khiyana. Wani hadisi kuma Imam Jafar ya kara cewa ra'asun nifaq al-khiyana. Babba shugaba a cikin ɗabi'un da ke tabbatar da imani, honest, amana.
Babba daga cikin ɗabi'un da ke tabbatar da munafunci, munafunci da dukkan ɗabi'o'in shi, munafunci a ɗabakar imani, munafunci a ɗabakar zamantakewa, munafunci a ɗabakar siyasa, ta kowane janibi ne, ya ce alhiyana, ha'inci. Amana ita ke kawo yadda. Auren da kuma babu yadda, to rusasshen aure ne. Trust, dama kila wani zai ce ai samun trust ɗin ma'aurata shi ya fi komi muhimmanci. To a cikin iccen ahalak, ita yadda ƙaramin reshe ce daga cikin babban reshen da ake kira amana. Yaya za a yi ka yadda da mutum? Ai sai ka gwada amana shi. Yanzu idan kana da kasuwancin da kake so ka yi, na farko sai ka samu bakon kwastoma, me za ka fara? Ɗar ɗar da shi akan in ba shi kayana, in ba shi dukiyata, shin zai iya riƙewa ko ba zai iya riƙewa ba? Idan ka ba shi na ɗaya ya dawo da, ka ba shi na biyu ya dawo da, ka ba shi na uku ya dawo da, me yake ginawa a cikin zuciyarka? Yadda. Bayan yadda ta ginu a cikin zuciyarka, me zai ginu game da shi? Ƙauna. Bayan ƙauna ta ginu, me zai ginu a cikin zuciyarka na gaba? Girmamawa, mutuntawa. Bayan girmamawa ta ginu a cikin zuciyarka, me zai biyo baya? Biyayya mutlaka. Kenan idan ana son biyayya mutlaka ta tabbata a gidan aure, me za a fara dasawa tun kafin a yi aure? Eh, amana. Amana ƙarƙashinta ne yadda za ta zo. Idan yadda ta zo, ƙarƙashinta ne ƙauna za ta zo. Idan ƙauna ta zo, ƙarƙashinta ne mutuntawa da girmamawa zai zo. Idan mutuntawa da girmamawa suka zo, ƙarƙashinsu ne biyayya mutlaka. Lokacin aure ba ƙarƙashin soyayya ke ne ya koma ƙarƙashin fondness, ijabi. Komi na mata ko kuma komi na mijin da ya gina tafiya shi da wannan zai zama perfect da idanu ɗaya, zai zama ra'i. A lokacin ne ƙanshin shi ko ƙanshin da ke sa mai natsuwa, kallon shi ko kallonta ke kwantar mai da hankali, jin muryar shi ko jin muryarta ke ƙara mai natsuwa. Balle a ce ya ga wani abu nata, balle a ce ya ganta ko ta gan shi. In dai an gina gida akan haka, to shi kenan. Kun tuna labarin kishin Ummul Mu'minin Aisha, mata Annabin Rahama, da ta yi na Sayyida Khadija, saboda kawai Annabin Rahama ya shiga jazba, yana kyarma, ya jiyo muryar wata mata da ta zo gidan shi, wadda ta taɓa zuwa, ta saba zuwa a rayuwar zamantakewar auren shi da Sayyida Khadija. Jin muryar ta kawai ya tuna mai da Sayyida Khadija, ya fita hayyacin shi, ya dinga zambarwa, ya tashi inda yake zaune, ya sa ta zauna, ya koma gefe, yana ta kallon, yana ta faɗi, "Me kika zo da shi?" Duk buƙatunta ya biya mata, yana gima mata, ta wuce. Aisha ce, "Wannan wace irin mata ce da kai ma wannan?" Me ya ce? Ai ta kasance tana ziyartar mu a ayyamu Khadija. Ku ji fa, kawai ziyartar Khadija ya jawo ma wannan mata girma a wajen Annabi Rahama. Kenan wani irin matsayi Khadija ta gina ga zuciyar Annabi Rahama? Ya subhanallahi, wa sai faɗe shi? Ba wani mala'iki muƙarrabi ko wani mumini da ya sai kai wannan martaba da zai iya faɗin matakan da sai da aka je ta bi ta yi domin ta zuciyar Annabi Rahama. Amma me ne asali? Amana. Idan babu amana, to zargi zai shiga, domin babu gaskatawa. Idan gaskiya kuma ta ɓace a cikin rayuwar aure, To duk abin da ɗaya zai faɗa ko ya aikata ko ya kawo, sunan shi ƙarya a kunnuwan ɗaya. Ko da bai faɗi ba, zai yi ne kawai, amma zuciyar shi ta karkaɓa gaba ɗaya daga kwaɗayin samun yadda ko natsuwa daga ɗaya. Kawai da zai zama yana jin su. To ita kuma ƙarya, idan mutum na kallon abokin zaman shi kullum maƙaryaci, me za ta haifar? Za ta cire aminci, ta saka ƙunci, ta mayar da mutum baƙo a cikin mutane, sai psychological problems su yi yawa. Ana nan, ana nan, in mace ce, idan ba ta da wanda take tattaunawa da shi, daga hutu ya buga sai tana wata aljan, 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 aljan. Ba wani aljani, tarakumin matsaloli ne suka mai yawa cikin kai. Ana walwale mata su, aljanu za su walwale. Idan namiji ne kuma, wannan zai je ya taɓa yanayin kasuwancin shi da neman shi, zai kashe mai kuzari, ya cire mai ƙauna, saboda dama kana nemo duk gabaki ɗayan wahalar da namiji ke yi a waje, kashi 80 ta tana ƙarewa ne akan ya faranta ma iyalin shi rai. In dai responsible human being ne, ya faranta musu rai, ya kimanta su, ya mutunta su, domin shi kuma ya samu natsuwa a wani. To idan babu mutunci, ya san maƙaryaciya ya ajiye gida, mayaudari, sai ba ya ci kai, ni zai sai mu da kaina Lagos din ma da zan je na fasa sai ba abun da kai ko na kawo mata ma, ni amfani kawo ma wannan mayaudari? Sai ya fita nema. Wasa wasa ɗabi'a ta yi girma cikin zuciyar shi, ya fara faɗa da aminan shi na ƙwarai, a fara ganin nan da nan fushi, nan da nan faɗa, nan da nan tsawa, ɗabi'u daga gida abu ya tuma ya koma kasuwa ko kuma wajen aiki, duk sanadiyar babu amana. Daga nan ɓacin rai zai yawa, daga nan sai rashin jin daɗin komai, rashin cin abinci, rashin yin bacci, rashin karsashi da kuzari, rashin tsafta, wanda ita ma matar in ta san cewa ga yadda yake kallon ta, ba ta kula da jikinta, duk ko ta yi ba ma zai gani ba. Haka shi ma ta janibe shi, rashin tsafta. Ƙarshe gidan da aka gina domin ya zamo dausa aljanna, kamar irin gidan Sayyida Fatima da gidan Imam Ali, sai ya koma hufratun min hufarin niran, rami daga cikin ramin wuta. Duk asali me ya jawo? Wa zai ba ansa? Me ya jawo? Saboda wucewa amana. To kafin ka fada wannan tarko, ko kuma kafin ki fada wannan tarko, bayan addu'a sai a yi makurar bincike, bincike shahasi da kuma dangi su yi, ‘yan uwa su yi, wajen tabbatar da wannan da zan aura ko wannan, shin yana da amana? Idan amini ne, to ƙarƙashin amana shi za a samu ƙauna, za a samu soyayya, za a samu adalci, za a samu. Idan ba amini ba ne, ta gehen kasuwancin shi da mu'amalar shi, kuma an gaya maka ko an gaya maki, saboda abun duniya ko muƙami ko daɗin zancen shi ko iya wanka ya ruɗe ka ko ya ruɗe ki, kika kwaso ko kuma ka ɗauko ka kawo gida. To da bayan shekara ɗaya, biyu, idan an gama bombardment na soyayya farko, duk abin da ya faru a cikin gidanka kai ka jawo, domin kai ka baki cikin asali, ka biya wasu, kuma dole ka kirgi abinka. Ban sani ba ko ina communicating daidai, ana gane da kyau da kyau ko?
Babu yadda za a yi ka iya kwanciyar jin daɗi a gidanka, ka iya zaman jin daɗi, ka iya fita ta jin daɗi, ka iya tafiyar jin daɗi, alhali akwai zargi tsakanin wanda kake kwanciya saman katifa guda tare da shi. Ɗabaƙoƙi daban-daban, tun daga zargin kai, rashin kiyaye kai, zuwa inda ya shafi rashin mutunci, zuwa da ya shafi ɗabi'u. Kila ka san cewa duk abin da yake faɗa min daɗin baki ne, ƙarya ne, bai kai zuci ba. Haka nan ita ma, har zuwa zargin kasuwanci da ma zargin abin da ya shafi aƙida. To babu yadda za a yi gidan nan ya zauna lafiya, an rushe kenan. Shi yasa Allah da ya tashi yabon muminai waɗanda suke tafiya ƙarƙashin koyarwa ta addini, mai ƙur'ani ya ce: "Wallazina hum li amanatihim wa ahadihim ra'un." Sai an kiyaye amana sannan za ka iya samun mutum na iya cika alƙawari. Da cika alƙawari ne farko, da shi aya za ta kawo. Mai kiyaye amana shi ke yi cika alƙawari. To mai cika alƙawari shi ke iya faɗar gaskiya, bai iya ƙarya. Ina ƙur'ani? "Inna wajadnahu Sabira" da aka yi maka, "innahu kana sadiqal wa'di." Annabi sai ko "wa kana rasulan nabiyya", sadiqal wa'di. Sai ka zama mai amana, zaka alƙawari, sannan ka zama mai gaskiya. Idan Allah ya haɗa ka auratayya da maha'inci ko maha'inciya, to I'm sorry to say, ina maka bushara da dawwama a cikin rayuwar kunci da takaici, komi kuɗinka, komi dukiyarka, komi matsayinka, komi karatunka. Wannan shi ne ba na biyu. Ha'inci rusa komai yake. Babu yadda za a yi ka gane gaskiyar soyayya maha'inci. Ko akwai maha'inci ka gane gaskiyar soyayya shi? Akwai ya za a yi? Babu. Ko da kuwa ya furta a so miliyan, a tsakiyar zuciyarka za ta ce: "Wallahi na san ƙarya yake, kaza yake nema wajena ko kaza take nema wajena, yasa take min wannan daɗin bakin." Mayaudariya kawai ko mayaudari kawai. Na uku, bari mu wannan saboda lokaci, shine ihlasi a zamantakewa, ihlasi a mu'amala, ihlasi a komai. Ihlasi shi ke kawo devotion. Masu me zan ce wa devotion da Hausa ba, wato kamar yadda ka dawwama akan ɗaukar nauyin abin da ka yi imani da shi. Ihlasi ke kawo devotion. Wanda bai da lokacinka, bai da lokacin da zai baka, ba zai iya sauke haƙƙinka ba. Wasu kasuwancin su can ihlasin su yake, ba ga iyalinsu ba. Wasu a wajen aminansu ihlasin su yake gaba ɗaya. Ina ka fito? Amini na. Ina za ka? Amini na. In gefen mata ne kuma, dangi. Ina kika fito? Dangi. Ina za ki? Dangi. Ihlasin ki da devotion ɗinki yana ina? Yana har ga gidan miji, amma kwakwalwarki tana wurin dangi. Har da in ka ci sa'a ka auri mu'ammal muhawwali, in ji mun kai mai ammomi, mai haloli da yawa, kuma sai ya zamo Ɗabi'anta shine devotion ga dangi. Ka bari gidanka ya taɓa. Ba ana nufin ka kula da dangi ba fa, kamar da shi ma namiji ba ana nufin kai ya kula da ni aminan shi ba. Amma yanzu in zan tambaye ku, a ina devotion ɗin Imam Ali yake? Ina tunanin Imam Ali yake a dare ko rana? Hatta ya ƙoƙon da imami ke zuwa, sadda ya ƙoƙon, sadda ke tsakewa ya ƙoƙon nan, wa yake tunawa? Sai da Fatima. Shi yasa da idan ya dawo yaƙi zai dawo mata da takobi jina jina, kafin ya gida mata ce, "Ya ke Fatima, an shi takobi ki riƙe, wanda ya cika miki alƙawari, ya yi miki kaza." Sai ya yi takobin shi wanda ita ta bashi shi kafin ya fita. Kenan on behalf of wa yake ba Annabi rahama kariya? Wanda ya ba da devotion ɗinta a kai. Shi yasa gaba ɗaya komai nashi ita ne. Idan devotion ɗinka na ga kasuwa, iyalin ka sun shiga kunci, ba ka yi musu lalura, shago, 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 shago. Ita ma dangi, dangi, dangi. Zai iya mata ni'ima so miliyan. Idan tana da 10,000 ba za ta iya kashe mai ₦1,000 ba, amma idan bikin dangi ya tashi, da 10,000 ta da 50,000 shi za a haɗa. Ba wanda ya rabe ta. To hell with malam wani, mu da shi ba. Idan ta fara waya da dangi ta sa kati, sai ta yi minti 40. Shi ko idan za tana neman buƙatar ta yi magana shi so 40, flashing 40 ko 80 ko 120, duk sai ta nuna ka. In ta yi ɗaya daidai, ƙara ɗaya. Yana ce na ka gane malam wani, wato shi wannan abun gaskiya kuma shi kaza. Kai kai malam, wallahi an dame ni, sai kula shi ake bari kira. Hello, ne ina cikin mutane sai, amma ba ta iya kira. Ila su ta ba na yake ba, yana wajen dangi. So abun haushi, abun takaici, gwara ma wanda zai yi devotion ɗin ikhlasi shiga dangi da wanda zai yi devotion ɗin ikhlasi shi ga kasuwanci ko wani aikin shi da yake yi na gwamnati. Alal aƙalli ne zai amfani wa, in bai amfani iyali ba zai amfani wa al'umma. To wanda ya je ya miƙa ikhlasi shiga ƙwallon ƙwallo fa, ita ta san ƙwallo ta yi mashi muhimmanci bisa da ita, ta gano, ta sani. Da wanda ta miƙa ihlasin ta ga chatting da a social media fa, shi ya gano chatting ɗinta ya yi muhimmanci gare ta bisa ga shi. Akwai banzaye irin waɗannan? Abun da ba zai amfane shi a rayuwar shi ta duniya ba, balle ta lahira. Wata idan ta ƙura ma TV, ta saki idanu, ta hura hanci, ta buɗe baki, ta saki kunnuwa, hatta ɓannar da iya za su yi bayan ta ba zai dame ta ba. Ɗan ɗanta ma na iya zuwa ya faɗa cikin ruwan zafi, ita ne tana nan tana kallon Arewa 24. Arewa 24 yana nita. Balle ta damu da mijinta ya shigo gida, ya shigo yau, ya kalle ta, ya yi haƙuri, ya shigo gobe, tana dasa wani abu wanda idan ya taru zai koma gaba da tsana. Amma ba ta sani ba. Da sanin kamar wani tulu. Kawai ka kama mutum, jini idanu shi ke sai da hali. Sai an ce the end, sannan sai ta yi gida. Wallahi har yunwa ta kama ni. Kuma abin takaici da zaka tsaye ta, to wani darasi kika ɗebo cikin kallon nan? Eh? Ita ne ta kalli Hausa inda ana ba ta ma san me yake nufi ba, tace ga ta nan ne. To don Allah ku faɗa, yaya za a yi mata irin wannan ta samu abin da take so na kulawa a wajen mijinta? Ya za a yi miji irin wannan ya samu abin da yake so na kulawa a wajen matashi? Ihlasi ke kawo natsuwa.
Idan ihlasin kana ga TV, natsuwa kana ga me? Idan ihlasin kana ga ƙwallo, natsuwa kana ga me? Idan ihlasin kana ga business, natsuwa kana ga me? Idan ihlasin kana ga karatu, natsuwa kana ga me? Idan ihlasin kana ga matarka, natsuwa kana ga me? Shi yasa litaskunu ilaiha ya ɓace daga gidan auratayya ya koma wurare daban-daban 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 masu. Wani litaskunu ilaiha ɗin shi na ga ya yi cinikin miliyan 1 yau. Wani litaskunu ilaiha ɗin tana ga ta ganta gida ana ta buki, ana hayya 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 hayya, ana ta barkata ta yi cikin dangi. In ma za ta je sai ta ƙure a raka don ta nuna mai saurari da kande da lafi mijin ta fa ba na wasa ba ne, kayan ta sun fi nasu. Shirme. Ki je ki dawo kuma baƙin ciki yana miki kwana ɗakin mijin. To ya kai shirme kenan ko? To duk inda ihlasin kai ke, a can ne natsuwar ka tafi. Yasa Annabi rahama ke cewa lan tadkhulul jannata hatta tu'minu wa lan tu'minu hatta tahabbu. Ku diba fa, sharadi aka sa, kamar a ce babu yadda za a yi mutum ya daina jin yunwa idan ba abinci ya ci ba. Akwai hanya ta biyu? Babu yadda za a yi mutum ya daina jin kishi idan ba ruwa ya sha ba. Akwai hanya ta biyu? To, Annabi rahama na magana, a saurara. Annabi ya ce, ba kuna son shiga aljanna ba? Eh. To aljannan nan ba za ku taɓa shigar ta ba har sai kun yi imani. To imanin nan da shi ne sharaɗin shiga ku aljanna, ba za ku yin imani ba har sai kun ƙaunaci juna. To ƙaunan nan da ake so kuma ba za yi ɗan adam ya taɓa ƙaunar abun da bai ba shi tunanin shi da lokacin shi ba. Kenan idan ba tunani da lokaci a gida, ƙauna ta tafi. Ba magana hori, ba magana dalit, ba magana solvent, ba magana kingsplay da dai sauran duk ya zama shirme. Kulawa da iyali ta hanyar aikata halaye na kirki da ɗauke musu bukatunsu yana dawamar da farin cikin gida ne, yana ƙara sanya natsuwar gida, musamman idan aka yi dace da mata da kuma ta sanya da za ta girmama mai kulawa da ita da ɗiyanta ɗin, ta mutunta shi, ita ma ta bashi devotion ɗinta ya zama. Idan aka haɗu, in kana neman haɗuwar twins, to kaka haɗu ba wurin iya tsara kalama ake samun twins ba, wajen miƙa devotion ɗin, time ɗinka da tunaninka ya zama yana da abokin zamanka. In wannan ya kawo nashi, wannan ya kawo shi, aka yi connecting, aka haɗu, soyayya za ta ci gaba da tafiya. Amma an kunna kendir, idan ɗaya ya kawo, ɗaya bai kawo ba, kamar ɗaya ya kunna ashana ne, ɗaya ya zuba ruwa, sai ashana ta mutu. To, ɗabi'u irin su mutunci, gaskiya, haƙuri, ƙana'a, juriya, kawaici, jarumta, sauƙin kai, tausayi suke fara dakar zuciyar mace ƙasaitatta wadda take neman ta samu amini wanda za ta yi zaman amana da shi a gidanta. Ba kyan sura ko ba wai an ce wannan bai da muhimmanci ba ba, amma ba shine na farko ba. Ba kyan sura ko sutura mai tsada ko babban mota ko ma keken gida ko iya hira. Akwai ma wasu wawaye kawai iya hira ke da su, shi ke nan wai ya iya hira. Ce da ya iya hira ne, Ni zai biyo bayan aure? Hira zai ta miki aka ce kullum hira, ko rana aure ba ta kaiwa, rana aure ba kwata ba sai kun yi fada saboda pressure. Ya iya hira, shi kenan sai ta mika mai komi. Waɗannan su ake ce ma asalin mutuntaka, kuma da su ne ake gina asalin zamantakewa, kamar yadda muka gani a cikin wannan gida. Duk sauran abun da ba wannan ba, to ba original ba ne, second hand ne a zamantakewa aure. Wani san bambanci original da second hand ba sai na ga yana so mutu ba. To ina ganin za mu tsallake, bari mu tsallake wannan don yana da tsawo sosai. Ina ganin wannan ma ya isa. Sai nukuda ta huɗu, ita ma tana da muhimmanci. Kafin ka yi aure ko kafin ki aure, ya zamo ka auna fahimta. Fahimta, wannan fahimta ne da kuka sani, fahimta da halayya na wanda za ka aura. Akwai wanda shi yana da hubsu ɗina tun asalin shi, haka nan akwai wanda ita ma hubsu ɗina gare ta tun asali. Duk yadda ka yi ka canja ta, ba ka iya ba. Haka shi ma akwai wanda za ka ga open mindedness gare shi, buɗaɗɗen zuciya wanda za ta iya ma abokin zama adalci, kuma yana iya karɓar gyara, yana iya karɓar kure, yana iya yin adalci, zai ɗauki abubuwa ya kasa su saman faifai idan ana magana, yana da kunne mai saurare kuma mai kiyayewa. Akwai wanda ita ma haka ne. Akwai kuma Mr. Right, komi nashi daidai ne. Abokan shi ta wahala da shi, matan shi su ta wahala da shi, abokan kasuwanci su ta wahala da shi, wajen aiki a yi ta wahala da shi. Shi ne da yana kure, fahimta shi ita ce fahimta. Haka ita ma akwai Mrs. Right, duk abin da ya shigo gida, in dai ba ita shigar da shi ba, hatta abu miji ya je ya so, amma shi ne ka je ka kashe kuɗi haka, an ƙware ka, an maka tsada, amma ita in ta so, duk yadda mai shago ya ɗan ƙara mata tsada, daidai ne. Shi bai iya ciniki ba, ita dai sai ta bai shi kamar wani, wai shi wani ciniki ga ne kamar wani wawa. Gobe gaskiya baban wani, kayan da ka so, abincin da ka so an maka tsada, gaskiya in dai haka ne, mu a ba mu mu dinga sowa. Sai ne a wai ita wannan ya zama da ni, ko da bai faɗi ba, tana nuna ni wawa ne, ban iya mu'amala ko ta mai yau, ta mai gobe, ta mai jibi, kafin ka ankara wannan abun ya jawo mata tsana. Sai ma har abubuwan da yake bata dama sai ya rufe ƙofa, ko shi zai sai ya ce bari ga ta tsaya. Wa ya jawo? Ita. Don haka kafin ka ce ka kai matakin yadda da auren mutum, to ya kamata ka tabbatar da cewa shi wannan da za ka aura yana da fahimta. Ba dole sai genius ba, mai fahimta na ce, ba mai ƙwaƙwalwa ba. Ba ya samun mai ƙwaƙwalwa amma wawa ne, Mr. Right. Mai fahimta, mai faɗi, mai buɗaɗɗen zuciya, wanda zai iya karɓar daidai kuma zai karɓar ba daidai ba. In yayi ba daidai ba ka faɗa ba, zai ce, "Eh, na yi kure, amma zan kiyaye kuma a yi haƙuri." Ita ma ta janibinta haka nan. Bari mu tsallake wannan, ya isa. Shi yasa akwai hadisi ɗaya a nan na ke cewa iyyaku, na hane ku, wa musahabatul hamqa, da zamantakewa da wawaye, wawa, fa inna musahabatuha bala'u. Abutaka da wawuya ko wawa ba ƙaramin musiba da jarabawa ce. Wa waladuha, idan ka auro wawuya ta haifar ma iya, annabi ce da yawo ka tozartar da ƙwayoyin halitta ka gaban zai ba a yi haifi kowa ba.
An haifi mutum, amma ba a haifi mutuntaka ba. Don haka in ka ga ɗanka a mutum kawai wanda ya kashe ci, sha, kwanciya, bacci, bai iya ƙirƙirar wata ma'ana a rayuwar shi, bai iya ɗaukar responsibility, kar ka zargi kowa, fara zargin wawaye da ka kawo kaji, sai kuma ka zargi kanka. Mai buɗaɗɗen zuciya, mai fahimta, duk inda kika gan shi, in amalanta ne yadda, in ba malami ba ne yadda, kowane ne. Gwara ka auri mai buɗaɗɗen zuciya, mai fahimta a tafarkin aure, wanda ba malami ba malama, da ka auri malami ko malama ko mai kuɗi ko mai sarauta wanda ke da buɗaɗɗen zuciya. Ka bani za ka yi zaman kurkuku ne a gidanka, prison ka shiga, ba gidan aure, prison. Ina ce gina, dawo nan, tuma nan, zauna nan, kwanta nan, tunda duk abin da ka kawo wani. Kuma ni daga cikin ɗabi'u, menene mace ta fi tsana? Gwale. A gwale ta. Kira da kusa ke in ana magana sai kwa kwa take kina shigowa da duk mijin da ke mata shi haka ne, in tana mai so miliyan sai ya dawo zero. Me namiji ya yi tsana? Rashin girmamawa. Ya zo da ra'ayi a watsar, ya zo da ra'ayi a watsar, ko kuma ya ce ai ko a ce ba baki. In yana son iso miliyan zai dawo zero. Me ya jawo? Rashin buɗaɗɗen zuciya da rashin fahimta. Kuma mata a cikin gida kamar sun ɗan fi maza wannan matsala, don in suka shigo gidan ƙoƙari suke yi su yi dominating kayan gida, ba tare da su masu sani ba ba, su yi dominating kitchen, su yi dominating ɗin falo, su yi dominating other room, su yi dominating farfajiya, su yi dominating hatta kayan mai gida. Ya zama kullum ya shigo bai ganin komi na shi gidan, komi na wani ne. Ba ta faɗi ba, makwabta za su fara cewa gidan maman wani, komi na shi ake gani cikin gidan. Wasa wasa za a tura shi ya koma bakin ƙofar gida, bai ya shigo gida kamar ba gidan shi ba. To tun da mata na da ɗabi'an nan ba san suna da ita ba, sai ke ya zama kina idraki, kina kulawa da ɗabi'an nan, kake da ki dominate da miji, ki dinga bashi space. Wai kun san wannan shi ke hana zama maza zaman gida? In dai an cire matsalar zaman irin rashi na kila ce ba muhalli mai faɗi da sauransu. Wannan dominated din bai isa je ya sha ruwa ba, bai isa ya yi motsi ba, idanun na na sama, idanun na na sama, duk inda ni za ka yi, bai isa ya shiga, ni za ka ɗauko, duka an mamaye shi. Wata in ta samu dama hatta kaya, a ba kayan da za ka samu, ya za ka fita da kayan nan, waɗannan za ka sa. A'a, da aka ce ya aure ki, ai ba cewa aka yi zama bawan ki hajiya, mubadala aka ce ai. To mata na da wannan amma ba su sani ba, wai kuma su gani suke yi duk cikin son ne. To wannan ba duk cikin so ba ne, wannan duk cikin ƙi ne, saboda zai dawo ƙi. Sai a kula. Na biyar, ƙanana ƙananan abubuwan da ake ɗauke ma kai kafin aure, waɗanda bayan aure kuma manya ne. A ji ne da kyau. Ƙanana ƙananan abubuwan da ake ɗauke ma kai kafin aure, amma bayan aure manya ne. Sai a gansu ba komai ba, a indan wannan, in da wannan ne zan iya zama da shi. Baki san me zai faru ba in kika gan shi yana yin wannan yau, ya yi shi gobe, ya yi shi gata, ya yi shi citta. Za ya dawo ya gundure ki. Haka nan kai ma ta janibinka. Don haka kafin a shiga, ka tabbatar lifestyle, manzuma ta rayuwar wannan ta maka. Kar a yi wasa da wannan, yana da muhimmanci. Idan lifestyle ɗin shi bai maka ba, kar ka yi over looking ɗin wannan. Tun daga abubuwan da yake so na abinci, yanayin sutura da yake sa kaya, yanayin turare, Kalan turaren da yake so. Ina faɗin ƙanana ƙanana ne ba, ba su kaɗai ba ne, suna da yawa. Domin duk abun da mace kila ya zama ɗan zuwa party ne, kamar yadda nake magana batun ƙwallon nan ko batun chatting ɗin nan, kai tsaye ka ce mata kin zama social media addict. Haka yi tsoron cewa wai za ta rabu da kai. Faɗa mata kin zama social media addict, ni kuma ba zan iya auren social media addict ba. Kullum kina online 24/7, bai yiwa. Gaskiya ba ne, ba cewa aka yi kake social media ba, amma ya za ki bari social media ta yi conquering mind ɗinki? Ba zan iya ɗaukar miki wannan ba. Idan ka yi shiru ka ce da ta yi, idan mai aure zan sa ta bari, saboda wallahi ba ta bari, ba ta bari, ba ta bari, ba ta bari. Kuma in za ka anshe mata waya, ko da ta kai irin ƙarfin hali da maza ke yi, babban waya za ta yi da wayan makwabta, za ta da mutane ne, kuma za ta iya yi baka san ta yi ba. Don haka tun farko in wannan zai raba ku, ba a kulla ba, gara da fata ana fahimta ta da kyau da kyau, gara kana kulla. Domin idan aka kulla, to abun da za a gani ba mai kyau ba ne. Yana wasa da riƙo da addini, amma kin gan shi yana da gidan da zai iya aje mata. Ke kuma kin matsa ki aure, ke kuma kina da riƙo da addini. Iya bari ki karatu mata wai ki iya kanki na abu da wannan abun da tashi da kike gani yana burge ki, sai kin shiga za a samu clash. Ba ta da riƙo da addini, kana ganin beauty, physical beauty ya buge ka, kake ganin cewa ai in na shiga zan sa ta dinga zuwa. Ba fa za ta je ba. Tun yanzu a je ta lifestyle ɗinku ba ɗaya ba. Ba ta gwagwarmaya ko baya gwagwarmaya, kuma kai ba ka iya haƙurin zama da wanda ba ɗan gwagwarmaya ba. Kakka aura, kakki yarda. Ƙazami ne ko ƙazama ce, ta ce ai in ta shigo gida zan tursasa ta, zan koya mata tsafta, zan kai ta wurin amma wance kowa ne a koya mata, ko kuma a koya mashi, ko kuma in ya shigo zan gyara shi. Ba ki iya gyara ƙazami, malama. Ba shi nan da ƙazantar shi, kawai ki je ki nemi wanda yake mai tsafta. Ya fi miki alheri, kai ma ya fi ma alheri. Sutura, muhalli, fati da ƙirjin buki. In ka ga ƙirjin buki ce, kai kuma ba ka son a dinga zuwa bukukuwa, iyaka iyaka. Ita bari ƙirjin buki ta haɗu da baban buki, sai ta buki. Kai je neman wanda ba ƙirjin buki ba. An da gane me nake nufi, ba wai ana ba ina magana zuwa buki ba. Ƙirjin buki da bukin da ya dace da wanda bai dace ba, da naka da ba naka ba, duka naka ne. A dai a cikin har buki. Yana da yawan tafiye-tafiye, shi da direba ne, sana'a shi kenan. Ke kuma ba ki da haƙuri ya yi satuttuka, watanni bai nan, ba ke zama da su, kar a yi haka. Kai ma tana aiki, tana zuwa wajen aiki, lawyer ce, doctor ce, malama ce, ba ka iya haƙuri da wannan, kar a yi. Gwara a fasa. Ita ɗaya ce mata, ga miliyoyi nan, sai ka je daidai da kai. Ka bar mu mai fita aiki, ita wadda ta yi shi ma ya fita aiki, ko kuma dai ita ɗaya ta je, shi ya yana gida, ka ba su yi abu su. Kai ka je kai daidai da naka. Ba fa ka iya canza ta ba. Haka ke ma. Abinci na yi magana shi, hatta body count, jikin shi bai maki ba, ba shi kake ce ai zan sa, zan dinga ba shi anti. Haka ita ma zan sa ta rage ƙiba. Kakkai a kula da kyau. Ƙoƙarinta ko music, ke ga shi ne da ake sai sauraren music. Kai ba ma music ba, hatta yawan sauraren waƙoƙin bege. Kullum bai da ake sai sauraren bege. Ya ɗaukar marayuwar shi gaba ɗaya jin daɗin shi na nan.
Kika san ba ki iya haƙuri, kai ma ka san ba ka iya haƙuri da mai yawan shega so sauraron music, to kamar mai music ta haɗu da dan uwanta mai sauraron music, sai ta yi alhadisuna lil hadisati wa ɗayyibuna lil ɗayyibati. In aka yi miss, za a samu matsala. Haka ta gefen ɗabi'a, duk da ba zan tsawaita nan ba, gefen abin da ya shafi introvert ne shi ko extrovert ne shi ko ambivert. Ke ma introvert ne ke, akwai mix ɗin da yana yi daidai ya zauna, akwai wanda bai zama. Shi wannan ba in na ce in shiga nan kuma ai sai da haka ba zan shiga nan ba. Abokanai na shi, kin ga ba ma na ƙwarai ba ne, kake ce shi na ƙwarai ne, ƙarya ne, shi ma ba na ƙwarai ba ne. Abokananta ‘yan banza ne, kaka ce a ai dole ne yasa take abu, ƙarya ne. Hawahu ma sawa'u, an haɗu ne yasa kaga suna tafiya tare. Shan sigari, kallon ƙwallo, fina-finai, tashoshin talabijin, devices irin Bluetooth da sauransu, yana da muhimmanci kowa ya san matsayin kowa game da su kamin a yi aure. Idan ba haka ba, za su iya sababa ɓaraka a cikin rayuwar aure, daga nan har rabuwa ta faru. Ƙananan abubuwan nan suna raba aure kuma su raba aure, amma ana ƙyale su kafin aure ko ba ƙyale su? To kai ko ke kake ƙyale, ko ba su raba ba sai sun sa makunci. Abu na ƙarshe da shi daga shi insha Allah za mu tsaya shine yanayin yadda Western civilization a sakafatul garbiya ta suɗaɗo shige a cikin riga ta musulmai, wasu har suka ɗauke ta cewa musulunci daga ciki, har abin ya shafi concept ɗin ƙanunin zaujiya, concept ɗin aure da bina usra ya zama ya tafi ba tare da ma an san cewa wancan concept ɗin ne yake da tasiri a wannan rayuwar ta aure ba. To sai ya zama mutum ya kula. Misali ɗaya zan faɗa wanda yake tushe ne a cikin zamantakewa game da perception ɗin aure wanda ya shigo al'umma yanzu, daga ciki kuma har da 'yan harka islamiyya, musamman mata, 'yan matan harka islamiyya da suka yi karatu irin na zamani kuma suka fahimci karatu, maza na harka islamiyya da suka yi karatu irin na zamani kuma suka fahimci karatu. Dama ina ke kwaso ɗabi'u in ba ya tara ba? A can jami'o'i ne da kwalejoji. Don baka tara ba, abin zai shige ka, baka san ya shige ka ba. Shine Turawa, ko da kama abun yanzu gaskiya ya zo ya fi ƙarfin jami'o'i saboda fina-finai da social media ya shiga gidan kowa. Turawa sun yi ƙoƙari su canza concept ɗin aure daga na musulunci, su canza concept ɗin ya koma irin nasu na Western philosophy. A musulunci, su a wurinsu aure sharika ce. Bari samu kushakar yadda zai daidai. Sharika, kun san me sharika? Partnership. Zamantakewa aure zamantakewa ce ta partnership. A ji da kyau, sharika suka ɗauki aure, partnership, musamman bayan da shekara 200 da suka wuce da guguwar jarikanci ta zo ta mamaye Turawa, sai zama komai na Bature suna fassara shi ne akan ƙanunin riba da asara. Idan na yi abu kaza, me samu, riba ko asara? In riba ce za a yi, idan asara ce ba za su yi ba. Wannan yasa da suka ga mata na hannun church a wancan karnukan kafin zuwan capitalism, church shi da kula da iyali, aure, suna, irshadin tarbiyya da akhlaq ɗin da ke faruwa gida, duwa ke koyar da su, ko dai father ko reverend father.
Iyali na hannun coci, kasuwa na hannun 'yan siyasa. Da suka so, tunda suna ganin me zan samu, kun san me ya fara da zuciyarsu? Ah, to idan muka je kamfanoni, a saurare ne kyau, wannan abu yana da muhimmanci ƙwarai, don abu ne da ke yawo yanzu kuma kwalan. Idan suka je kamfanoni aka samu kuɗi, sai suka lura kashi 80 ko 90 ɗin kuɗin da namiji ke samowa na riba kasuwancin shi, ina yake kashe su? Ga iyali. Ga ina yake kashe su? Ga iyali, ba ga kanshi ba. Akwai wanda ma tufafi wannan namiji wata ran kafin ya canza sai ya yi kamar yana yi, ko abin bai samu kuɗi ba, ko da kuɗin za su zo, matsalolin da ke gaban gidan shi sun yi yawan da zai tsaya ya yi tufafi. Zai ɗauki kuɗin ne ya miƙa mawa iyali. Sai Turawa suka fara tambayar kansu, to wai wace riba muke samu da muke kai mu matan mu kuɗi da ɗiyanmu? Me yasa suke tunanin babu samun riba? Saboda gina rayuwarsu akan yadda da samuwar mahalicci ba. Liberalism ke da iko da kwakwalensu. Komai ɗan adam ya yi makanshi, ba sai ya jira wahayi ko irshadin malamai ba. To tunda ba aljanna suke nema da kuɗin ba, wata zawun bai ma sabaru jannatan wa harira ba ne ba, ina ma nut'imukum li wajhillah ne ba nasu. Su suna su ga amfanin a zahiri. Sai suka fara tunanin matan nan ba su zama big for nothing, kawai sai dai su zauna gida ana ciye da su, duk ƙarfinmu ya ƙare gare su, ya za a yi da su? Mu ƙirƙiro wata dubara, wani wayo, mu koro su daga cikin gida, su ma su zo su haɗu da mu da su a nemi duke tare ne, su sai a ji a ci tare. Haka kawai muna wahala banza. Wata hanya suka yi wurin koro mata? Sai suka ƙirƙiro ideology ɗin feminism, da'awar kira da kuma haƙƙoƙin mace, ‘yancin mata, ‘yancin mata, ‘yancin mata, ‘yancin mata, rubututtuka, fefofi cikin jami'o'i, ina ne, a ba mata haƙƙi su fita su yi kasuwanci, a ba mata haƙƙi su fita su yi sana'a, a ba mata su je su yi aiki, a ba mata haƙƙi su je wurin siyasa da waɗannan abubuwa. Kai, a ba mata haƙƙi ta je inda take so, ta yi abin da take so. Sai suka ƙirƙiri wani concept ɗin wai tun sanda bil'adama yake har zuwa yau ana tafiya ta ya ƙarƙashin za azzalumi da wanda ake zalunta, zalim da mazlum. Ba kun sai na tsaya ba ƙarƙashin wanda ake zalunta, za da mazlum, zalim da mazlum. Wane ne azzalumi? Namiji. Da ba abin da namiji ke yi sunan shi ba azzalumi. Wa ake zalunta? Mace. Suka wasa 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 daga 1800 zuwa 1899, matan Turai da hijabi da kamalarsu suna a gidajensu da ɗan tarin ɗinsu, nan ga ana da ɗaya, can ga 'yan awaki da kaji da dabbobi ana kiwo, duk abin da ya wuce ne cikin gida ba, tana gina usura. Ana shiga 1900 suka ce mata, wannan hijabin da ake sa kuna sawa, ku cire shi. Har yanzu aka yi ɗin Turai na nan cike da waɗannan bidiyoyin, in kaga mata sun fito da hijabai, hijabai masu kauri, sun ma fi na yanzu kauri saboda yanayin sanyin su. Aka gargaɗa mata suka yi watsi da hijabi, watsi da hijabi, kurrar a wajen da shi da kunya ne, wurgi da mutunci ne, aron rigar rashin mutunci ne. Amma me maza suke son su mata? Su mai da su commodity, commodity. Yadda kuka san suna jejjera kayan sayarwa a shago, to tun da an sako mata rama fasadi zai yawa. To namiji kuma duk inda ya ga mace zai iya zuwa ya kusance ta domin ya yi fasadi. Sai a ce ga ƙaton kanti, amma ba a son namiji ya tsare, mace ake so saboda haƙƙin mace. Mace ta zo, amma zuwa ce kake sa hijabi, ki yanke buzu, ki yi kwalliya, ki saki suma, ki sa mai ma ko da matsala cikin siyo sa, ko da kuda suna yi matsala matsala ba komai, zauna bakin shago A wancan ma'aikata su ne PA, su ne sakatarori. Su take duk sakatarori da PA da mataimaka da masu tsaron shago suka cika duniya, duka mata ne. Amma maza ne suke yi? Sai a samu abu price. Kafin mace nan ta fara zuwa shago nan ya kashe ₦50. Yanzu ta saki jikinta, sai ya ƙara ma abun nan farashi, sai ya ce ₦100. Kai kuma ka zo, nawa? 200 ne. Kaya habasa yanzu wannan, sai ka ce kuɗi ka miƙa. Mai shago na tara kuɗi, idan ta tara mashi ribar ta kai 100,000, ƙarshen wata sai ɗauki 10,000 ya bata, sai ce a je gida. A je gida ranar weekend sai a ɗan yi. Ita kuma in ta ɗauki 10,000 nan, weekend na yi sai gidan party da gidan rawa, a je cikin dare a tashi a tashi. Kafin a ranar wanda na yi kuma a fito. To ana haka sai zamo aure wurinsu ya tashi daga kulawa da iyali na mutunci ya koma partnership. Shi yasa yanayin saki sai ya canja. In za ka saki matarka, sai a ce a datsa dukiyar nan, a ba ta rabi, ya ɗauki rabi. Saboda me aka yi? Partnership aka yi, kamar kamfani aka buɗe a gidaje. Sai ya zama saki ya yi yawa, sai ya zama kaza ya yi yawa, kaza ya yi yawa, wasa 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 wasa. Yanzu duk duniya babu inda akwai rate ɗin na mata barkatai ba maza sai fasadi irin yawa. Saboda su suna ce komai za a ce ƴanci na ne, ba zan yarda da kaza ba, ni na san ƴancin kaina. Wai ta ba feminista ce. Feminisanci daban a musulunci, kulawa da haƙƙi da sanin ƴancin kai daban. To amma a musulunci me ya concept ɗin aure? Concept ne na libasi. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Ƙarƙashin libasi cikin shi mawadda, rahama, sukuni da kuma zaman taharsi. Idan an kula da wannan, aure sai ya zama mithaqan ghaliza, ba contract ba. Auren Turawa contract ake. To sai yanzu 'yan zamani mafi yawancin auren su suka karkata ga ƙoƙarin yin contract, ba mithaqan ghaliza ba. Za su bar dai limamai a cikin masallatai da daura aure da mithaqan ghaliza, amma a cikin kwakwalwarsu contract ke ciki. In an je wurin zamantakewa, contract za a gudanar. In aka je wurin gudanar da contract, zai zamo kamala za ta ɓace, tanasuki zai ɓace, insijami zai ɓace, jamala za ta ɓace, sutura za ta ɓace, wiƙaya za ta ɓace, kamun kai da tsarkin gida zai ɓace. Nan sai fasadi, ‘ya'yan da za a haifa su zama tarwatse in ma saki bai ba. Da yan waɗannan gajerun kalmomi nake cewa albarkacin wannan ranar mai albarka, Allah ya yi amfani da ita wajen canja zukatanmu daga mai kyau zuwa mafi kyau, da kuma gyara ɗabi'unmu na zamantakewa aure, da kuma haɗa mu da abokanan aure waɗanda za su ɗabbaka rayuwar aure irin ta Imam Ali da Sayyida Fatima Zahra, irin ta Imam Khomeini da Nani Hawa, irin ta Sayyid Allama da Malama Zina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.